Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo wani application wanda zai taimaka ma dukkan wanda ke ƙoƙarin buɗe ma wayar ka, za ga hoton sa ko wane ne. Sau dama za ga da zarar ka aje wayar ka, za ga ana ta ƙoƙarin buɗe ma security, kuma ko da cewa ba security, za ga ana ɗauko ma waya ana amfani da wayar taka. To wannan application ɗin zai taimaka ma ƙwarai da gaske na ganin cewa ka gano hotunan dukkan wanda ya ƙoƙarin buɗe ma security wayar ka. Zai baka dama ko da a ce misali da mutum ya sa security sau ɗaya ko sau biyu, sannan zai ajiye ma hoton mutumin a cikin wayar taka. Da zarar ka zo, za ga wannan application ɗin ya baka dama akan cewa ga wane ne ƙoƙarin buɗe ma security, sannan kuma ga hotonsa. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko za a je muku link ɗin application wani description da wajen comment. Saboda haka sai ku duba guraren biyun, za ku ga na ce ga link ɗin application ɗin, sai ku taɓa ku yi download na application ɗin. Bayan ku yi download na application ɗin, ga application ɗin, kawai sai ka buɗe application naka. Bayan ka buɗe application ɗin, za ga next a nan gefe, to sai ka rinƙa taɓa next ɗin. Bayan ka taɓa next ɗin, zai kai ka har ƙarshe. Bayan ya kawo ka nan, shikenan, ka riga ka buɗe application ɗin. Da zarar misali kana so ka buɗe application ko kunna application a wayarka, wanda ke ƙoƙarin buɗe ma wayarka, shi wannan application ɗin zai na ajiye ma dukkan hoton da wanda ya ƙoƙarin buɗe ma security wayar. Da wanda aka yi shine ga wajen kunna, kawai sai ka taɓa wajen kunnawa. Kana taɓa anan, sai ka taɓa OK domin ka ba shi permission, saboda farkon buɗe application ɗin ne, sai ka taɓa allow. Bayan ka taɓa allow, shikenan, ka riga ka kunna application. Da zarar wani ya zo yin ƙoƙarin buɗe ma security wayar, shi wannan application ɗin zai ba shi dama, ko in ce zai ba dama wayar taka ta ɗauki hoton wanda yake ƙoƙarin buɗe ma security. Sannan kuma kana da Gmail ma, shi wannan application ɗin zai rinƙa turo ma hoton ta Gmail ɗinka. Sannan kuma abin da aka ƙara setawa a nan shine da nan sama za ga alamar setting ɓangaren hannun daman ka a sama kenan, to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa a nan, za ka zo rubutu na ukun nan, za ga show notification when app is running. Wannan application ɗin zai nuna alama akan cewa an kunna shi a nan sama kenan. To a nan kana so ka kashe, kawai sai ka kashe gurin nan, saboda duk wanda ya zo ba zai ga alama akan cewa akwai security, ko in ce akwai alamar da zai rinƙa ɗaukar hotonsa a application ɗin ba. Kawai anan sai ka taɓa alamar nan, sai ka kashe gurin nan. Bayan ka kashe gurin nan, sai ka koma baya. Shine ka kashe wannan alamar da ta nuna akan cewa akwai security akan wayar. Abin da aka yi shine idan kana so kuma security, da zarar duk wanda ya taɓa ya buɗe application ɗin zai ga hoton duk wanda ke ƙoƙarin buɗe ma wayar. In case ko da ce kana da mata ko yaro, to akwai wanda a waje zai iya ɗaukar wayar taka. Bayan ya ɗauka, zai ga sirrin matarka ko kuma zai ga hoton matarka. To zaka iya sa application ɗin security. Anan za ga rubutu na biyun nan, za ga password anan, rubutu na biyun nan, kawai sai ka taɓa. Kana taɓa, sai ka sa application ɗin security. Sannan abu na uku, sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa, za ga rubutun biyun ƙarshen nan, za ga fail unlock attempt monitoring ɗin nan, to sai ka kunna gurin. Kana kunna anan, za ga active this device admin, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka zo za ga wata alama, za ga wani rubutun a ƙasa ya ƙara fitowa. Bayan nan sai ka taɓa. Bayan nan sai ka ba da, bayan nan sai ka zaɓi adadin yanda kake so duk wanda ya ƙoƙarin buɗe ma security wayar taka zai ɗauki hoton waya. Ka zaɓi na ɗayan nan, in na biyu ne sai ka zaɓi na biyu, in na uku ne sai ka zaɓi na biyu. To anan shawarar da zan baka, sai ka zaɓi ɗayan nan. Kana zaɓa na ɗaya, shikenan, ka riga ka saita wannan application ɗin. Wanda yake ƙoƙarin buɗe ma security sau ɗaya, da zarar ya rubuta ba daidai sau ɗaya ba, wannan application ɗin zai ɗauki hoton mutumin. Bayan nan kuma anan zaka iya sa Gmail ɗinka ya rinƙa ajiye ma a cikin Gmail ɗinka duk hoton da mutumin da ya ɗauka. Anan kawai sai ka taɓa, sai ka kunna. Bayan ka kunna, za ga active. Bayan nan sai ka taɓa, sai ka sa Gmail ɗinka. To anan shikenan, ka riga ka saita application ɗin. Da zarar kana so kunna application ɗin, kawai wannan abin zaka taɓa. Kana taɓa, shikenan, ka kunna application ɗin. Da zarar ka sa wayarka a security haka, wanda yake ƙoƙarin buɗe ma security wayar, idan ya buɗe ba daidai ba, shi wannan application ɗin zai ɗaukan ma hoton mutumin, sannan kuma ya ajiye ma cikin application ɗin. Da zarar ka buɗe application ɗin, za ga ya ce ma ga hoton mutumin, ga wanda ya ƙoƙarin buɗe ma security wayar, sannan zai faɗa ma inda yake. Bayan nan zai faɗa ma ƙarfe nawa ma ya ƙoƙarin buɗe ma wayar. To wannan application ɗin zai baka dama ka gano dukkan wanda yake ƙoƙarin ɗaukan ma waya. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Nagode.